الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فصل. والضرب الثاني، nau'i na biyu, ma yattafiqu tamadduhu bi kasratihi, abinda dukkan yabo ya tattara da yawaita shi, an yi ittifaki yawaita abin yabo ne. Wal fakhru, kuma alfahari ya tabbata bi wufurihi, da cika abun. Sai mala ya kawo misalin abu biyu, kan nikahi wal jahi, kamar aure. Duk irin darajar mutum a duniya, da an ce amma bai aure ba, sai an rage mai lambobin yabo, sai an ga cewa to ai wannan bai cika mutum ba sosai da sosai. Misali, in babban malami ne, sai a ga ya samu naƙasu. In babban saraki ne, ya samu naƙasu. In wani babban mai kuɗi ne ma, ya samu naƙasu. An gane wannan ko? Shi yasa me yasa zaka ga tsohon mutum wanda ya kai shekara wurin 60, sai a ce wancan gwabro ne. Amma in ka auren ko baka haihu ba, an san dai kai mai aure ne. Amma wanda ya aure, a martabar shi al'umma abin da suke kallo a idanuwa, to yahi wanda bai da aure daraja. Wal jahi, da alfarma na mutunci, ya zama da mutum na da kima da daraja a al'umma. Amma nikahu fa muttafaqun fihi shar'an wa adatan. Amma shi aure, to an yi ittifaqi fuskar shari'a da al'ada. A shari'a ma ai wurare da yawa Alqur'ani maganan aure, wurare da yawa manzon Allah ya magana kwadaitarwa akan aure. Al'adance ma duk abinda ya zo na al'ada za a ce ai ya kamata to yi aure. An ba shi limancin gari, ya kamata ya aure. Ya samu sarauta, an zaɓe shi ya zama ɗan siyasa ne, ya kamata ya aure. Kaga ashe al'ada tana kallon rashin aure wani tawaya ce. Fa innahu dalilul kamali, shi aure dalili ne cikar daraja, wa sihhatu zukuriyati, da ingancin mazakuntaka, mutum ya zama namiji ne. Walam yazal tafakhuru bi kasratihi, al'ada bata gushe ba tana alfahari da yawan aure. Nan ba ana nihin aure saki ba, kai aure ka saki, kai aure ka saki, kai aure ka saki, a'a. Nan ana nihin mai mata ɗaya, mai mata biyu, mai uku, geji mai huɗu ko? To wannan kowa gwalgwadon yawan iyalin shi, gwalgwadon irin matsayin shi da alfaharin shi a cikin al'umma. Duk in kai babban mutum aka ce ai matar shi ɗaya, sai a je da kai na ƙasu. Amma da an je yana da mata da yawa, sai a ce wannan yana da daraja. An gane wannan ko? To shine wannan. Da haka a mafi shar'i a ainihin watamaduhu bi sirtan madiya, kuma yabo akan haka wani al'ada ce wadda ta riga ta gabata. Wa amma fi shar'i, amma ga ma shari'a shi aure fa sunnatun ma'sura, sunna ce wadda aka samu daga manzon Allah. Annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Tanakahu tanafalu fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah. Haka wannan hadisai ne. Yanzu manzo Allah ke cewa ainihin wanda ya samu wadata daga cikin ku ko ya aure ko, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Haka duk waɗannan hadisai ne suke nuna cewa manzon Allah ya kwadaitar akan yan aure sallallahu alaihi wasallam, kuma duka wannan hadisi ne ingantacce. Wa qad qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce afdalu hadhihi al umma aktsaruha nisaa.
Mafificin wannan al'ummai wanda yi wannan al'umma ko wanda ya kowa yawan iyali. Abdullahi dan Abbas me yake nihi nan? Yushiru ilaihi sallallahu alaihi wasallam, yana nuni ga manzon Allah ne, domin manzon Allah sai da yi mata tara, mata 11 ma. To fa Rasulullahi an tis'in sautin ko mata tara ne ya rasu bari, amma sai da yi mata 11, wanda biyu suka rasu kamin shi, da kwai babbar matar shi, babban mai daraja Khadija Kubra, sai Zainab Ummul Masakin. Amma sauran taran sai da manzon Allah ya bassu a gidan manzon Allah. Bayan rasuwar manzon Allah suka zauna gidan manzon Allah, amma a sani cewa shi manzon Allah ba sai mai takaba ba. Manzon Allah ba sai takaba ba. Ya rasu dai ya basu, amma ban magana takaba. Ya bai mutu ba irin mutum na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba buƙatar suke kuma su yi aure ba. Ashe za ma aka sunnanta ta kabai, aka shar'anta ta, mai macen da za ta yi aure bayan mutuwar mijinta, ko shekara 100 ce, in mijinta ya mutu sai ta yi ne ta yi ta gaba, dan tana yiwu a samu wani ɗan shekara 120 ce na santa. Amma su matan manzon Allah gidan can Allah, bayan manzon Allah an kulle da ta kaba, me za su yasa manzon Allah da ya rasu ya bar mata tara. Ta fa Rasulullahi an tis'in satin ilayhi tuzal mukramat wa tunsabu, fa Aishatu maimunatun wa Safiyatun wa Hafsatu tatluhunna Hindun wa Zainabu Juwairiyatun ma'a Ramlatun thumma Saudatun salasun wa sittun labuhunna muhazzabu. Mata tara kenan wanda manzon Allah ya bari, wanda mu gejin mu mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace huɗu. Fanki huma baba lakum minan nisa'i masane wa thulatha wa ruba, fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Mu dama gejin mu ɗaya, biyu, uku, huɗu, daga nan an tsaya. Duk mutumin da ya mace biyar, to wannan ta biyar ɗin ba mata aure bace ba. Wannan ta biyar ɗin ba mata aure bace ba. Kuma duk wanda ya halitta ai mace biyar, to ya zama kafiri. In ka halitta ka ce ai ya halitta, to ka zama kafiri. Naka da kwai masu tawili na Qur'ani, mummunan tawili, fanki ma qabalakum minan nisa'i masane, fa aure biyu, wasu lasa biyu ga uku, waruba'a, yawa har mace tara. A ce ai Qur'ani gaga, in baka san Qur'ani sai a ce ai ya ce biyu ka hada da uku, uku ka hada da huɗu. Allah shi kyauta. Dan haka manzon Allah ke cewa wa qad qala sallallahu alaihi wasallam tanakahu tanafalu. Manzala ce ku yi aure ku hayayyafa, fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ni zan yi alfahari al'umma da ku, dan manzo Allah ya yi kowane annabi yawan al'umma. Ta hanyar kuma aure ne na sunnan manzon Allah ake samun ɗiyan da manzon Allah kan alfahari da su, ba ɗiyan banza ba. Wani hani tabattuli, manzon Allah ya hana zama haka nan tabattul, mutum ya yanke daga barin aure shine tabattul. Ma'a ma fihi min qam'i shahawa, ya da kuma abin da ke cikin tabattul din da kai kame sha'awa, shi ko kame sha'awa abin yabo ne. Wa gabbil basri, kuma da kai rinci ido, shi ma rinci ido abin yabo ne. Allazaini nabbaha alaihima sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya farkar akan su bi qaulihi man kana za qaulin falyatazawwaj, wanda ya kasance yana da iko to ya aure, fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanul farji, shine mahi rincewa idan shi kuma shine mai kiyayewa al'aurar shi. Hatta lam yarahu ulama mimma yaqdahu fihi fi zuhdi, har ma malamai suna ganin aure ba abun suka ba ne na zuhudu. A ce wani zuhudu gare amma yawan aure gare, to yawan aure ba suka ba ne ga mai zuhudu. Har ma ana cewa duk sha'awar duniya da abun da rai ke so gaba ɗaya yana zama wa illa ga rayuwar ɗan adam banda son aure. Shi son aure yana ƙara haske ne a zuciyar ɗan adam. Amma in ba sha'awan aure ba, duk sha'awan komai tana kawo duhu, ta ƙara duhunta zuciyar ɗan adam. Amma banda aure, shi yana ƙara haskaka zuciyar ɗan adam, saboda sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sa'd ibn Abdullah Tustari, Sa'd Abdullah dan Abdullah Tustari ya ce qad hubbibna ila sayyidil mursalin, mata an so yadda su ga shugaban manzanni, fa kaifa yuzhadu fihin, ƙaƙa za a ce mutum ya guje su ko ya ce bai aure, daga cewa kamar wani birgewa ne.
Manzon Allah ke faɗa na cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasu atibu wan nisa'u wa ju'ila alqurratu ayni fi salati. Wannan abun uku da manzon Allah ya faɗe ce an sa man san abu uku daga duniyar ku. Ina son turare, ina son in aure mata, sannan an sanya sanyin ido na a cikin sallah. Da yaushe manzo Allah ya ce yana son ya aure mata, kai ka jera ainihin ko ka lissafa aure yana ɗaya daga cikin wani abu da zaka guje mawa dan zuciyarka ta zama ta gyaru, ka zama na Allah. Abinda manzon Allah yake so kai kuma ka guje shi. Yasa nan Sahal ibn Abdullah Tustari ya ce kaka zaka ce ka guji aure, kana gudun aure kai dan kai mai zuhudi ne, shi ko aure an riga an sanya shi abun so ne ga shugaban manzanni, shine sayyidina Rasulullahi, an sa mai son haka. To manzon Allah gila da amincin Allah kenan. A wanahu ibn Uyayna, irin wannan an karbo daga dan Uyayna. Wa qad kana zuhadu sahabati radiyallahu anhum, masu gudun duniya na sahabbai Allah ya kara musu yadda, sun kasance kasiri zaujati was sarari, su ne suka yi kowa yawan matan aure da sadaka. Kasirin nikah, kuma sun yi kowa yawan aure. Wa hukiya fi zalika an Aliyu, an rawaito wannan daga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu, Fadimatu radiyallahu anha, sadda ya aure ta bai mata kishiya ba. Har Fadima ta bar duniya ba ta da kishiya. Kuma manzon Allah ya hana a yi mata kishiya. Abinda kuma yasa manzon Allah ya hana a yi mata kishiya saboda tausayin al'umma. Ba wai dan Fadima kada mu ce ai hasha Rasulullah. Son zuciya mu ke son zuciya, amma manzanni ba son zuciya. Mu ne in ɗiyan mu na gida sai mu tsira kaka aurata dan kada ta zo ta shigo gidan ɗiyan mu, abin da ɗiyan mu ke samu a riƙa rabawa da waccan ko. To su manzannin Allah ba son zuciya tare su. Duk wanda ya tunanin son zuciya ga manzannin Allah zama kafiri, domin su ma'asumai ne. Abinda yasa manzo Allah ya hana ya ce kada a auri kowa in Fadima na gidan Aliyu, saboda duk kishiyar da ta shigo gidan Aliyu matsayin tana kishiya da Fadima, to za ta ji ba ta son Fadima. In ta ji ba ta son Fadima kuma ai wuta ce. In ta ji ba ta son Fadima to ta zama ƴar wuta. Sai manzon Allah ya ce kada Aliyu ya Fadima. Har ma wata rana an taɓa yi sai na Aliyu tai, manzon Allah ya tashi ya yi huɗuba. Fadima ta je ta gaya wa manzon Allah koke, an ce Aliyu zai aure. Manzon Allah ya huɗuba a masallaci yana cewa la tattami bintu rasulillahi wa bintu aduwillah. Ɗiyan manzon Allah da ɗiyan ma'aikin maƙiyan Allah ba su haɗuwa gida ɗaya. Aliyu, in zaka aure ɗiyarsu ka sakan man ɗiyata, in ko ɗiyata zaka aura to Aliyu ba magana ka aure ɗiyarsu. Saboda da an shigo da kishiya da kishiya ba zaman duk yadda ake harɗe da akwai ɗan ƙaiƙai cikin zuciya, akwai ɗan wani abu ƙaiƙai. To wannan ɗan ƙaiƙan da kin ji shi game da Fadima, shikenan an gama da ke har abada. To shi yasa sai na Aliyu bai auri kowa ba bayan Fadima, amma Fadima da ta rasu sati ɗaya da rasu Fadima Aliyu ya aure. Sati ɗaya da rasu Fadima Aliyu ya aure. Wal Hasani, Hassan ibn Aliyu ya auri mata, har ma akan ce fa Hassanu ya auri mace, in na faɗi adadin za a yi mamaki. Dama nan fagen karatu ne wanda yake generally na kowa da kowa, ba za a haɗe shi ba. Amma fa yana da yawan aure-aure, yana da yawan aure-aure. Dan har wata rana sai na Aliyu sai da ya shene ce kada a ƙara aura ma Hassan ɗaya. Sai wani mutum daga Bani Hamdana sai yake cewa wallahi in Hassan zai nemi ɗiyanmu sau 100 wallahi sai mun bashi. In Hassan zai nemi aure a garinmu sau 100 wallahi sai mun bashi. To Aliyu, Sayyidina Aliyu karamallahu wajaha, ba ta yi kada aura mai ba? Kai me kake fahimta a cewa Aliyu ya ce kada a aura ma Hassan ɗaya? Me ka fahimta da wannan? A za ka fahimci Aliyu ya kulle ƙofa ko?
To wannan mutum shi kuma zai ce mu kuma sai mun aura ma Hassan ɗiyan mu, ko da zai nemi ɗiyan mu so 100 ya saki wannan ya auri wannan ya sai mun bashi. Da wannan mutum yayi wannan magana, sai aka tabbatar da cewa wannan mutum masoyin zuri'an manzon Allah ne. Shi kanshi da aka yi wannan magana sai da Aliyu ya jinjina ma wannan mutumin, yana cewa walau kuntu bawaban ila ala babi jannatin la qultu li hamdani dakhulu bi salami. Kai bani hamdana kake ko? To da ni ke tsaron ƙofar aljanna ba sai in ce mu duk bani hamdana su shiga aljanna ba bincike. Amma ca ya dazo kada aura ma Hassan, wannan shi kuma ce sai mun aura ma Hassan. Yasa ka shiga tsakanin ɗa da uba, kai hatara, kai hatara. Ko mun kaga uba ne ma ɗa faɗa, to kai taka tsantsan wurin maganar da za ka yi. Yanzu wannan mutumin da ca ya mu mun kulle ba mu ƙara ba shi ɗiyan mu, to sai sun ce sai na abi ta su, saboda an gwada mashi ba a ƙaunar ɗan shi. Amma da ya gwada mashi shi Aliyu, kai ka ce kana ba shi, to mu kuma sai mun ba da, kuma sai Aliyu ya ba mashi. An gane wannan ko? In ka ga uba ne ma ɗa faɗa, to kakka shiga cikin faɗan uban gaban uban a ta zagin ɗan. Ka sani wasan uban ta zai kai ba masan shi ba ne. A in yana mai faɗa, in baka iya ba da haƙuri, in baka iya yaba ma ɗan, to ka ba uban haƙuri. In baka iya ba haƙurin uban haƙuri, ishiru. Amma kaka tira a ita shi. To kaga abin da Sayyidina Ali ya faɗa kenan, wa Ibn Umar da ɗan Umaru, wa gairihim da waninsu, gairu shay, kai an ma hida abubuwa da yawa da yawa, har ma an ce Sa'id ibn Musayyab ya kawo Sayyidina Ali shawara, ya ce to yata Hassan na so, Husainu ɗanka na so, sannan Abdullahi ibn Ja'far, shi kuma Ja'far wan Sayyidina Ali, Ja'far ibn Abi Talib dan shi Abdullahi na so. Sai ya ce tus, kakka aura ma Hassan, Hassan yana yawan sakin mata. Kakka aura ma Husaini, Husaini zahin zuciya gare, amma ka aura ma Abdullahi. Haka kuma Sa'id ibn Musayyib ya ɗauki wannan share ya aura ma Abdullahi. Abdullahi shi ma ai dan Aliyu, saboda ai dan wan shi ne. Ƙwarai ƙwarai ko. Da haka ba mamaki dan wa da dan kane in gida ɗin su takara, wanda Allah ya ba kuma kada wani ya ji haushi, shikenan a wuce wurin. Kaji ma an ta tabbata. Wa qad kariha ghairu wahidin an yalqa Allah azban. Kai ɗaya ma hida sahabi ɗaya daga cikin sahabbai da tabi'ai sun ƙi su gamu da Allah ba su da mata. Ma'ana ko da mutum yana ganin cewa matar ta rasu, to kamin ya mutu ya rasu ya ƙoƙari ya aure. Duk da malamai suna ganin nikahul mariri kamar wani nau'i ne na ciyar da abin nan gado ko, amma malamai suna cewa bai inganta ba in dai bai samu lahiya ba. An yi maganganu game da haka shi nikahul marid din. To amma ala ayyata halin, idan dai mutum lahiya shi lau ba rashin lahiya yake ba, to shari'a ba ta hana shi aure ba. Amma in ya kai yana gadan asibiti, rai hannun Allah, to ba magana aure, domin kaman a idkhalul waris ne zai yi, da ita ko shari'a ta hana idkhalul waris. To shine wannan. A fa in kila kaifa yakunu nikahu, kaka aure zai zamo kasartuhu da yawan aure min fadail daga darajoji. Wa hadha Yahya ibn Zakariya alaihi salamu, ga Yahya dan Zakariya Allah ya kara mashi yadda, kada asnallahu ta'ala alaihi, Allah ya yabo gare shi annahu kana hasura, Allah haka yabe shi ce hasur ne, ma'ana wanda bai aure ba, kamamme daga barin aure. To fa kaifa yusni Allahu alaihi bil ajzi amma ta'udduhu fadilatan, kaka Allah zai yi mai yabo da gajiyawa akan abin da mu muna ƙirga wannan abin daraja ne, kuma nan bai samu wannan daraja kuma Allah ya ba mashi. Ɗaya kenan. Wa hadha Isa ibn Maryam alaihi salam tabattala minan nisa. Isa dan Maryamu alaihi salatu wassalamu shi ma rayuwar shi tun da ya zo bai aure ba, har Allah ya ɗaukaka shi ya zuwa inda yake son ya ɗaukaka shi, bai aure ba. To amma a sani cewa Annabi Isa zai dawo duniya. In ya dawo duniya zai yi aure, in ya aure kuma zai haihu. Ƙwarai ko zai yi aure zai haihu tabbas, saboda an ɗauke shi ne yana ɗan shekara 30, ɗan shekara 30, barrafa Allahu ilayhi ko. To shine wannan. To amma ala ta halin ai kaga annabin Allah ne, yayi aure bai aure ba.
Walau kana kama qarartahu lanakaha, da abin da malam ya faɗa shi Imam Al-Qari ya tabbata cewa lalle lalle wannan yin rishin yin auren na kasu ne ga waɗannan annabawan da sun yi auren. To dan kada mutum ya ji irin wannan hadisin na cewa aure daraja gare wanda bai da aure yana da samu yana tawayar daraja, ya kalli Annabi Yahaya bai taɓa aure ba, Annabi Isa bai yi aure ba, kuma ka ce to ya aka yi ga su da daraja ba su yi aure ba? To mahita ce malam zai ba mu. Fa'alam anna sana Allah ta'ala ala Yahya, yaban da Allah ya mai Yahya bi annahu hasur, Allah ce hasurun ne, laisa kama qala ba'ruhum, ba kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa ba, innahu kana hayuba, wai Annabi Adamu tsoron mata, Annabi Yahya tsoron mata yake, shine hayub. Au la bakara lahu, ko Annabi Yahya baya da al'aura. Bal qad ankara hadha huzzaqul mufassirin wa nuqadul ulama. Haziƙan malaman tafsiri da malamai na masu bincike akan abin da ya shafi shari'ar musulunci sun ce wannan magana abin ki. Wa qalu, suka ce ma hazihi naqisatun wa aibun, ka ce ma annabi haka tawaya ce, ka ce ma annabi haka aibi ne. Wala yaliqu bil anbiya'i alaihi salatu wassalam, irin wannan magana bai kamata ga annabawa. Wa inna ma ma'anahu annahu ma'sumun min az-zunub. Ma'ana hasur din ba hasur ba ne ba wanda yake bai iya zuwa wurin mata, a'a, hasur ma'anar shi ma'sumun min az-zunub, Allah ya tsare shi daga barin saban shi. Ai la yatiha, ba yadda za a iya saba ma Allah, ka annahu kusira anha, kama an taƙaice shi ne daga barin saba ma Allah, ba maganar mata bace ba. Wakila aka ce mani an nafsahu min ash-shahawat, Annabi Yahaya ya hana kanshi daga barin sha'awa. Wakila aka ce laysat lahu shahwatun fin nisa, kwata kwata shi bai ma da sha'awar mata, haka Allah ya shi. Faqad bana laka, ya bayyana gare ka, min anna hadha adam al-qudrati ala nikahi naqsun, cewa rishin samun iko akan aure tawaya ce. Wa innamal fadlu, abin da ke daraja, fi kauniha mawjudatan, ga sha'awai saman ma, summa qamquha, sannan kuma aka riƙe sha'awai saboda tsoron Allah, bi mujahada, ta hanyar ƙoƙari, ka Isa alaihi salam, kama Annabi Isa mujahada ce, ai Allah bai ce mai hasul ba. Au bi kifayatin min Allah, ko kuma ai Allah ne ya tsare. Wa ke saka sha'awai? Allah. Wa ke janye sha'awai? To shi ya saka ma sha'awa, kaji kana son kai aure, kuma ya janye ma Annabi ya sha'awai, ba magana aure. Sai kuma mi ka Yahya alaihi salam. To wannan fadilatun, wannan daraja ce za'idatun, wadda ta dadu, li kauniha mushgilatan fi kasirin min al-awqat, kasancewar wannan abubuwan masu shagaltar da ɗan adam ne ga mafi yawa a lokuta. Kowa ya san aure, ka dibi ma tun lokacin da ka ga abin da kake so ka aika, kai kuɗin neman aure, hidimar sa biki, biki ya zo, ginin gida, an yi aure, an haihu, an haihu ɗaya, an haihu biyu, yara sun cika gida, kai ma iyali sun taso, babu kaza, a kawo kaza, ina kaza, wane bai lahiya, wane ya ɗauko magana, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Wani sai ka wuni ka ce ina can wallahi wane ya ɗauko magana. Nan in ofis kake zuwa nan baka zuwa, in kasuwa kake zuwa nan baka zuwa, in makaranta kake ɗauko gahuka ka taho nan ba magana ka taho, kana can wurin sai ka kashe wannan wutar. Me ya ja maka? Iyali. Me ya ja maka iyali? Aure, ka haihu. Kaga sa shagaltar da kai daga al'amurra, kuma haɗatan ila duniya, kuma wannan duk sun kewaye akan al'amuran duniya su kuma yasa a manzo Allah ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha indahu ajrun azim. Rannan mun yi karatun a cikin karatun mu na siti siha, manzo Allah na huɗu ba ko sai ga Hassan da Husaini sun taho, taho suke, taho suke, taho suke bisa hanya. Manzo Allah ya sauko daga kan minbari je ɗauko ɗiyan shi. Bayan ya ɗauko ɗiyan shi, shine yake ga masahabbai, kai, ba ku yi mamaki ba, ina cikin huɗu ba amma na yanke huɗu ba, hankali na koma wurin ɗiyana. Sai ce to almalu wal banuna zi anem Innama amwalukum auladukum fitnatun. Ai wannan yana daga cikin fitina, jarabawa ce ai. To in baka da suwa, kana cikin wannan jarabawai. To amma shi sayyidina Rasulullahi, muna magana Annabi Isa bai yi ba, amma mun ce zai yi. Annabi Yahya kan bai yi ba shi, amma shi sayyidina Rasulullahi ya yi ko bai yi ba? To alhamdulillah. Summa hiya fi haqqi man uqdira alaiha, sannan ga haƙƙin wanda aka ba ikon yayin auren, wa mullikaha, aka mallaka mai haka, wa qama bil wajibi fiha, kuma ya tsaya da abin da ya zama wajibi a cikin auren, wa lam yashgalhu an rabbih, kuma bai wannan auren da iyalin da komai ba su shagaltar da shi daga Allah ba. To darajatun aliya'u, kuma wata daraja ce madaukakiya wanda kuma wanda bai auren bai same ta ba. Wa hiya darajatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Kaji nan malam ke sanya kawo, ita ce darajar annabin tamu. Lam yashgalhu an rabbih, lam tashgalhu kasaratuhunna an ibadati rabbih. Yawan matan ba su shagaltar da manzon Allah ba game da bautar Ubangiji Allah. Kisa malamai ma suka kasanta shi kanshi auren da kuma wanda ma aure haramun ne wurin shi, wani auren makaruhi ne wurin shi, wani auren mubahi ne wurin shi, wani auren kuma ja'izi ne wurin shi, wani auren mustahabbi ne a wurin shi. An kakasa aure matakai matakai, wanda wani lokacin ma ya zama haramun ma ba za a kai. To na farko dai kai baka da ma lahiya, ko na biyu ma ko da ainihin baka da lahiyan kuma baka da ma hanyar zaka riƙe ita wannan matar, baka da sana'a, baka aiki, baka komai, baka komai, ya ga nan zaka ki hannu biyu. Ko in ka aure ta zaka cutar da ita. To ta ina zaka yi aure wannan? A ga wannan aure fuskar shi ta ya haramta gare ka, ba ma ba ta aure ake ba. Ko kuma wanda aure zai zama mashi wajibi wajibi. Wannan kuma malamai suna wata magana wadda nan ba mawurinta ba ne ba, ba a hidanta nan gurin. Wajibi ne, in baka yi ba za ka yi zina. To wannan wajibinka ne ka aure. Ko kuma wanda yana buƙatar iyali, ya ga yana da ɗiya, yana da kaza, to kuma shi in bai auren ba ma bai zina. Wannan shi mustahabi ne gare shi, in ma bai auren ba bai zina. Sai kuma wanda auren in yayi, a muna ganin shi masallaci hamsa salawatun, to za a rage. Ana ganin shi makaranta zai ɗauke. To kuma in bai auren ba bai da matsala, amma kuma yana da hanyoyin zai ciyar da iyalin. Wannan shi kuma aure sai mu ce mai makaruhi ne wurin shi. Ai ya tauye shi daga min ibada Allah. To shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kaji shi yawan iyalin ma bai shagaltar da shi ba daga yawan bauta Allah. Yanzu mace ɗaya zaka aura sai ta zama maka hitina. A ga duk ka zube, ka tsomare, ka tsomare, wani lahiya baka iya hidi, ta ciki na ciki. Mace ɗaya ce tal ta zama maka ƙaryan ƙafa, ƙadangaren bakin tulu. To amma shi sai na Rasulullahi tara garai, 11 garai, amma ba su hana shi bin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bal zadahu zalika ibadatan, wannan ma ya ƙara manzon Allah ibada, ita hasinihinna, domin manzon Allah ya katange su, wa qiyamihi bi huquqihinna, ko manzon Allah ya tsaya da haƙƙin kowa, waqtisabihi lahunna, ko manzon Allah yana kasabi ga kowace ya samu ya bata, ya samu ya ba wannan, ya samu ya ba wannan, kowace yana ciyar da ita, wa hidayatihi iyahun, manzon Allah kuma ya shirye da su. Duk sahabban manzon Allah, matan manzon Allah sahabbai ne. In ana maganan sahabbai sai ka sa da matan manzon Allah. Matan manzon Allah gaba ɗayan su malamai ne, malamai ne, domin wurin su ake zuwa an safatawa bayan sai na Rasulullahi. Duk sha'anin da ya shahi abin da ya shahi mata, sai a je a ce a tambayi Aisha, a tambayi Hafsa, a tambayi Ummu Salma. Waɗannan su suka zarce kowace mace cikin matan manzo Allah da yawan fatawoyi da bayanunnuka akan sayyidina Rasulullah. Dukansu suna yi, amma waɗannan sun fi. Bal sarraha annaha laysa min huzuzi duniyahu, manzon Allah ya bayyana ce to wannan wa baya cikin rabon duniyarsa sallallahu alaihi wasallam huwa wa in kanat min huzuzi dunya ghairihi. Ko da a ce auren mata da jin daɗi yana daga cikin rabon duniyar wane, to shi manzon Allah baya cikin rabon duniyar manzon Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya faɗa a lura da wannan hadisin ya ce hubbiba ilayya min duniyakum, an soyar da ni daga duniyarku, duniyar taku inda kuke jin daɗi. To shi ɗan abin jin daɗi a duniya yana da yawa, Amma shi wurin manzon Allah duka abin jin daɗin da yake jin daɗi cikin duniya gaba ɗayanta, manzon Allah ce salasu, abu uku ne: adibu wan nisa'u, turare da auren mata. Na ukun su shi ma na duniya ne, wa ju'ila qurratu ayni fi salati, shi ma na duniya ne. Dan ka gane cewa ita duniya gaba ɗaya ma in banda auren mata da manzon Allah yi a zahiri ai shine dai a ce za a ci daɗi ko, to babu abin da manzon Allah ya mana jin daɗin duniya duka. Dan sanya turare ai wani abu ne wanda zai kawo ma kusanci ga Allah da mala'iku ko, dan mala'iku suna son kamshin turare. To misali yanzu na sanya turare ban da kokwabo, ai ina jin yunwa bayan turare na da kamshi sai riƙa hawan kai. Yanzu ina riƙa jin jiwa na ɗauka ta. To idan manzon Allah ɗannan abubuwa guda uku da ya lissafa ya ce kuma na duniya ku ban da shi, ban da shi, babu wanda zai burge manzon Allah duniya, babu shi. Fadalla sai nuni anna hubbahu lima zukira min an-nisa'i wa tibi wal abin da ainihin aka ambata na son manzo Allah ga abin da ya shahi mata da turare, allazaini huma min amr dunya gairihi, al'amarin duniya wannan sa ce. Wasu imaruhu lidhalik, manzo Allah ya wani turare kuma ya aure mata, laysa li dunyahu, bai aure dan mata ba, bal lil akhirati, bai aure dan duniya ba, ya aure mata ne dan lahirar shi ba dan duniyar shi ba kawai. Lil fawaid allati zakarnaha fi tazwiji, saboda fa'idojin da muka faɗa wurin aure, walil liqa'il mala'ikati fi tibi, saboda mala'iku sukan haɗu da mutumin da ya sa turare. Mala'iku in kai mutumin kirki ne, in ka sanya turare mala'iku na haɗuwa da kai, suna jin daɗin turare. Wala annahu aidan mimma yahuddu 'alal jima', kuma turare yana ɗaya daga cikin abin zai sanya karsashi ga kusantar iyali. Wa yu'inu alayhi, yana taimakawa gare shi. Wa yuharriku asbabahu, kuma yana motso dalilansa. Shi sa aka haramta mace ta sanya turare ta unguwa. Haramun ne mace ta fesa turare ta yi unguwa, haramun ne, haramun ne, shari'a ta hana. Wa kana hubbuhu li hatayn al khaslatayn, ya zamo son manzon Allah saboda wannan ɗabi'un guda biyu, li ajli ghairihi, dan waninsa ne, wa qam'i shahawatihi, da kame sha'awarsa. Wa kana hubbuhu al haqiqi al mukhtas bi zatihi, son manzon Allah na haƙiƙa wanda yake banta da ganin zatin Allah, fi mushahadati jabaruti maulahu, wurin ganin girman ubangijinsa, wa munajatihi, da ganawa da ubangijin shi. Walizalika mayyaza bainal hubbaini, dan haka manzon Allah ya rarrabe tsakanin wannan soyayya guda biyu, wa fasla bainal halaini, ya rarrabe tsakanin halayen nan guda biyu, sai ce hubbiba ilayya min dunyakum adibu wan nisa'u, amma sai ya rabe sai ce wa ju'ilat qurrata aini fi salati. Kaga wannan ya sha bamban da waɗannan. Faqala ce wa ju'ilat qurrata aini fi salati, an sanya sanyin ido na in ji daɗi zuciyata in ga ina munajati da Ubangiji. Bakar sawa Yahaya wa Isa. To nan kuma manzon Allah ya yi daidai da Annabi Yahaya, ya yi daidai da Annabi Isa fi kifayati fitnatihinna, Allah ya kiyaye shi fitinan mata. Wa zada fadilatan, kuma ya fi Annabi Yahaya, ya fi Annabi Isa da daraja bil qiyami bihin, ya yi aure kuma ya tsaya da haƙoƙin mata. Wa kana sallallahu alaihi wasallam mimma uqdira ala quwwati, manzon Allah daga wanda aka ba iko na ƙarfi fi haza a cikin zama da iyali. Wa udiya al-kathira minhu a fi haza a cikin wannan, wa udiya al-kathiru minhu, ainihin an ba wa manzon Allah abu mai yawa daga wannan. Wali hadha ubiha lahu min adadil hara'ir ma lam yubah li ghairihi, inda an bashi ƙarfin kusantar iyali, to sai aka halitta mashi ya auri adadi da yawa na mata ɗiya fiye da wani shi. Kai kana iya auren mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma bai wasa ɗaka in kana iya 1000, ba a hana ka ba. Bayi ƙwarƙwarori sadaka kana iya 1000, ba a hana ka ba. Amma macen aure huɗu.
Amma shi manzo Allah sai aka ce an halitta mashi. Yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, sai da ya kasance duk matan da Allah ke buƙata manzon Allah ya tattara a gidan shi sun haɗu. Sai Allah ce to mun kulle ƙofa, waɗannan matan da suka zo ba macen za ta ƙara shigowa, dan babu mace mai darajar su a duniya. Inda da koyar ta hisu da ta shigo ita ma. To duk wanda ke ba wannan ba, to ƙarƙashin waɗannan suke guda 11 nan ko guda taran nan. To yanzu an kulle ƙofa, ba magana wata mata ta ƙara shigowa gidan nan. Ya Rasulullah, ba magana da sunan aure mace ta shigo ne sunan aure babu, aka kulle ƙofa. Da haka wa qad rawaina an Anas annahu, a rawaito daga Anas Allah ya kara masa da ce kane duru ala nisa'ihi fi sa'a min al-layli wan nahar wa hunna ihde asharata. Anas ya ce manzon Allah na kewayawa ga matan shi a sa'a ta dare ko sa'a ta yini, wa hunna ihda asharata, su 11 ne. To haka din ne kuma haka din ne, amma da kwai bayani bayan wannan. Ai 11 ba su taɓa haɗuwa gidan manzo Allah. An gane ko? Khadija ita kaɗai ta zauna gidan manzo Allah. Bayan rasuwarta Sauda ta shigo. Bayan rasuwarta Aisha ta shigo. Bayan rasuwarta Hafsa ta shigo. Bayan rasuwarta su Ummul Kulsum suka shigo. A ainihin Zainabu bintu Jahshin ta shigo. Bayan rasuwarta Zainab bintu Ummul Masakin. Bayan rasuwarta duka wata sauran matan manzon Allah suka shigo. To kaga a ce ya shiga ɗakin mace 11, wata fa daga wata ba. Dan sauran matan manzon Allah da ya aura Madina ba su taɓa ganin Khadija ba. To shi sa idan an kawo irin waɗannan hadisan an ce ya shiga ɗakin mace 11, to ai ba su taɓa zama 11 a gidan ba. To abinda da yayi kamata a ce ya shiga ɗakin mace tara. Dan ko da ummu mas'uwa ba ainihin Ummul Masakin ta rasu, sannan ai an aurata daga baya. Qala Anas ya ce wa kunna natahaddasu annahu udiya wata 30 rajula, an ba manzo Allah ƙarfin mutum 30. Harajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i rawaito shi. Waruya warawa nahwahu, waruya nahwu an Abi Rafi'in, aroto irin wannan daga Abi Rafi'in. Wa an Tawus udiya alaihi salatu wassalam wata 40 rajulan fil jima', an ba manzon Allah ƙarfin mutum 40 wurin saduwa, inji Tawus. Wa mithluhu an Safwan ibn Sulaim. Wa qalat Salma, Salma ta faɗa, maulatu bararren baiwan manzon Allah ce, mijinta ma shi ma bararren bawan manzon Allah na ce mashi wani Abu Rafi'i. Dafan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lailatan ala nisa'ihi at-tis'i. To kaji wata san gida. Manzo Allah ya kewaya ga matan shi guda tara. Wata dahara yi tsarki min kulli wahidatin da kowace ɗaya qabla an yati al-ukhra, gabanin ya je ma wannan. Wa qala ya ce hadha atyab wa abhar, wannan shine mahi tsarki, shine mahi dai tsarkaka. Wa qala Sulaimanu alaihi salam, annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya ce la dufanna layla ala mi'ati imra'atin aw 99, ya ce wannan daren sai na shiga ɗakin mace 100 ko in shiga ɗakin mace 100 ba ɗaya. Yace kowace sai ta samu ciki, kowace sai ta haihi yaro wanda zai jihadi. Har babban aminin shi ya ce mashi kul insha Allah, kace insha Allah. Da yake Allah bai nihin yin haka ba, sai bai ce insha Allah. Da ya je ɗakin kowace mace ɗaya ta samu ciki cikin ɗarin nan ba ɗaya. Ita ma da ta tashi haihuwa sai ta shahi rabin ɗa. Wa alƙaina ala kursiyi jasada, wa alƙaina ala kursiyihi jasada. Wannan shine abin da ya inganta a cikin littattafai ingantattu cewa Annabi Suleimanu jarabawa da Allah ya mashi wannan haihuwar yaron ne, ba wai wani aljani, wani saharu maradu ya zo ya anshe wai annabtan Annabi Suleimanu. Dama wai kan zobe take, wai annabta kan zobe. Ya amshi annabta, shikenan Annabi Suleiman ya koma yana ta yin su. Shi ma wata rana an gama su din, aka bashi wani kihi, cikin kihin sai ya sa a wannan zoben an jiha cikin ruwa, wannan kihin ya haɗa wannan zoben, ya zo ya fasa wannan kihin ya gasa, ya ga zoben shi ya maida, sannan ya dawo. A wannan Isra'iliyat ne, Isra'iliyat ne.
Amma abin da ya inganta a Qur'ani, abin da ya inganta wurin manzon Allah, Annabi Suleiman ya yi la'ufanna, wannan alwashin da yayi to shine ya tabbata. Wa alqaina ala kursiyyi jasadan, ma Allah ya gwada mai ya mai raukaka, yace to Suleiman, ka ce zaka je ɗakin macenka cikin matanka har guda 100, kowace ta haihu, amma tunda baka ce insha Allah ba, to ɗaya ta samu ciki, cikin ma sai ya zamo ba mutum ba cikakke, ga abin da muka baka, sai aka nuna mashi. Shine kawai abin da ya faru akan Annabi Sulaimanu, amma ba wani rabuwa yayi da mulkin shi ba, ya je ta ya zama yaron mai yana barance ko wai har kowa ya guje shi. Duk wannan abubuwa Isra'iliyat ne, ba su tabbata ba. Amma wannan shine cikin Qur'ani waccan aya, kuma wannan shine abin da ya cikin Sahih Bukhari. Ko da zaka ga wata kissa ta saba ma wannan, to abin da ya tabbata shi zaka yi da shi, ka yada duk abin da bai tabbata ba. Na'am. Wa innahu fa'ala dhalik, sai da Annabi Sulaiman ya je ɗakin koci. Wa qala Ibnu Abbas kana fi zahar Sulaimana ma'u mi'ati rajulin. Bayan Annabi Sulaiman da kwai ruwan mutum 100, wa kana lahu thalasu mi'ati imra'atin wa thalasu mi'ati sariya, yana da macen aure 300, sadaka 300. Wa hakan naqash wa gairuhu sab'a mi'ati imra'atin wa salasati mi'ati ishtariya. Naqash zai ce a'a, matan aure 700, sadaka 300. Wa garkana da Dawud alaihi salatu wassalam ala zuhudi, ya tabbata ga Annabi Dawud akan ainihin gudun duniyarsa, wa aklihi min amali yadihi, kuma yana zuwa ya aiki da hannunsa. Annabi Dawud na da 99 imra'atan, mace 100 ba ɗaya, wa tammat bi zawji awriya'a mi'a, ya cika mace ta 100 da mata auriya, ɗaya ne daga cikin sahabban shi kuma biyan shi wanda ya je wurin yaƙi ya shahada. Shi ma nan da kwai maganganun da zaka ji ba su dace ga annabi ba a ce yayi su. Wa qad nabbaha ala zalika fil kitab al aziz bi qawlihi inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahida fa qala akfilni hako wa azani fil khidaf. Ya tabbata Qur'ani ke faɗa, wani zo yake cewa inna hadha akhi, ya kawo ƙara wurin Annabi Sulaiman ila Annabi Dawud, wani ɗan uwana ne, lahu 99 na'jatan, yana da tunkiya ko akuya 100 ba ɗaya, wali na ajatun wahidatun, ni ko ɗaya galantal. Wannan kinaya ce ga shi Annabi Sulaiman na da mata 100 ba ɗaya, wannan na da mace ɗaya. Maƙala a kafin niha, sai ce to kai ɗayan ma da kake da tunke ba na ita nima, kuma wa azami fil khadabi, kuma ya rinjaye ni, ba yadda zan yi da shi, ya rinjaye ni, hini baki, dole kuma na bashi. Annabi sai ya ce kai da karzala maka, haƙiƙa wannan bawan Allah kawo ya zalunce ka, ya raba ka da tinkiya ɗaya, kai ke ɗaya, yanzu baka da komi, ya ɗauki wannan tinkiya ya haɗa cikin tumakin shi. To shikenan, ashe mala'iku ne suka ce to kar hakamal mar'u ala nafsi, ai mutum kawai yayi hukunci ga kanshi. Sai Annabi Sulaiman ya gane, Annabi Dawud ya gane, ah to ko wace matar da ya aura. To shine duk da dai nan ba mahallin magana ba ne ba, nan muna magana ne akan annabawa suna da mata da yawa. Maganar da muke kenan, ba wacce maganar muke ba. Haka ba za mu bi ta kanta ba, mu dawo kawai mu ɗauki maganar annabawa suna mata da yawa. Wa fi hadisi Anas anhu alaihi salam, manzo ke cewa fuddiltu ala nasi bi arba'in, an fifita ni ga mutane da abu huɗu. Bisakha, baiwa, abinda ke sakhiyu, mutumin da zai baka abu kuma ya baka ya gwada ma abin da ya baka ɗan kaɗan ne, ya baka kuma ya gwada ma da Allah kai haƙuri. Mutum ya ɗauko ₦100,000 ya baka, ce da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri da wannan, ba dai wani mai yawa ba ne ba, ɗan ya haƙuri da shi. Misali wannan zamanin namu, ba ya baka yana ganin ya baka ba, to sakhiyun kenan. A wa shaja'a, manzala ce kuma nahi kowa jarumtaka. Wa kasratil jima', kuma nahi kowa ƙarfin kusancin iyali. Wa quwwatil badshi, kuma nahi kowa tsananin ruku. In muka fafata da kai ba mai ansaka. Ka san ko manzo Allah ba Bai kwaye fafata da mutane ba, so ɗaya taɓa fafata da mutum ɗaya, so ɗaya tun da ya kira shi, kuma shi ma bai ji da daɗi ba yadda ya mutu. Daga nan ba wanda ya ƙara takulan manzon Allah ya ce shi manzon Allah yake so su fafata, babu wanda ya ƙara, babu wanda ya ƙara. To yayi kowa ainihin kotul baɗishi. Wa ammal jahu, amma alhorma irin ta manzon Allah tsira da amincin Allah, fa mahmudun inda al-uqala, ita alhorma abin yabo ne wurin masu hankali, adatan ga al'ada, wa bi qadri jahihi izamuhu fil qulub, gwalgwadon girmanka, gwalgwadon matsayinka, gwalgwadon girmanka a cikin zukata. Haka a rayuwa take. Idan ka auna duk wani mai girma, ai mai girma ne, amma in manzon Allah ya zo to girman shi ba mai girma ba ne ba. To shi in ya manzon Allah ya kowa jahu, to ashe yayi kowa girma a cikin zukata, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa qad qala Allah ta'ala fi sifati Isa, Allah ta'ala ya faɗa a cikin sifa Annabi Isa da yake annabawa masu daraja ne, wajihan fi dunya wal akhirah. Allah ya ce mai daraja ne duniya da lahira. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Kaga wajiha, shi ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah ce wajihu ne, mai daraja ne, kowa na ganin darajar shi. Lakin afatuhu kasiratun, sai dai jahu, musibar jahu tana da yawa. Yanzu idan an zaɓe ka, kai sarki ne, ko kai gwamna ne, ko kai sanita ne, ko ɗan majalisa ne, ko ciyaman ne, ko ma duk abin da ya kama da wani, duk wani matsayi, ba jahu ba ne ba? To tana da afa muliru li ba'rin nas, tana cutar da wasu mutane ita jahu. Li'uqbal akhirah, saboda uquba ƙarshe na ranar lahira. Nan mutum zai amfani da wannan alhormar ya ta cuta wanda yake so. Ka bugi mutum, ka cuce shi, ka rushe mai gida, ka anshe mai dukiya, ba mai hana ka, saboda wuƙa da nama hannunka take. To in ka gama ka tafi wurin Allah, ran nan kuma can ma kana da wuƙa da nama. Lahira da kwai ministoci, da kwai gwamnoni, da kwai masu ƙasa, da kwai sarakai. Limanil mulku ma Allah zai ce, limanil mulku yawma. To in kana ganin kana da jahu nan, to zaka je inda baka da jahu. Walidhalika zammahu man zammahu, wanda ya zargi wanda ya zarge shi, wa madaha riddahu. Wasu malamai suka yabi kishiyar jahu. Me kishiyar jahu fi shar'i? Shine madhul humul. Humul ya zamo abin da ke humul, ya zama ba a san ka ba, shine mutum khamil, wanda an ce kai wani muke nema, Malam Amiru. Kai, a duk unguwan nan ba Amiru, duk unguwan nan, duk unguwan nan. A kaɗa a raya, a kaɗa a raya, sai can sai kai ko wani bawan Allah mai dan zuwa nan gurin. To aje a ga in shine ana so a ce eh shine, to ai ka zama khamil. Amma da an zo an ce kai gidan wani muke na, ko yaro ƙarami ka ce e can gurin, to wannan ba hamili ba ne ba, ya zama yana da jahu. Wanda kuma ke ba a ma san shi ba, to shine hamil. To shi yasa bayan Allah suke son hubbul ainihin suka yabi ainihin fi shar'i madkhul humul, yazo a cikin shari'a yaban humul, kaskanta, mutum ya zama ba a san shi ba. Wa zammul uluwi fil ard, da zargin ɗaukaka bisa doron ƙasa, da an yi ka kowa ya san ka, da an ce wani kowa ya san ka, to wannan haɗari ne, haɗari ne. In baka bi sannan ba kana iya halaka. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance qadru zima min al-hishma, an yi ma manzon Allah arziki na kwarjini, shine hishma, wal makanatu fil qulub, da matsayi a cikin zuciya, wal azamati, da dai girma, qabla nubuwati, gabanin annabta, inda jahiliya, lokacin jahiliya, wa ba'daha, da bayan jahiliya. Tun kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wahayi, mutanen Makka ke girman manzon Allah, kuma bai tsoron kowa.
Kuma tun kamun manzon Allah ya zo da wahayi, Abu Jahal ke cutar bayan Allah. An ce wani bawan Allah ya zo da raƙumman shi a garin Makka. Ba Irashi ba wanda malami Hamziya magana waƙa tarawun nabi daina Irashi, ba shi ba. Shi wannan zuwa ya da raƙuman shi zai saida guda uku. A ƙaddara kowane raƙumi zai kai dinari 100 100. Raƙumi uku dinari ne kenan? To sai Abu Jahal ya ce dinari 100 ya saya. Kaga kowane raƙumi dinari 33 da sudus. To kuma shi sharrin Abu Jahal lanatullahi alaihi, idan yayi ma tayi to ba mai ƙara tayawa. Kama saya, in ka saya jikinka zai gaya maka. Ka saya, an dai Abu Jahal ya taya, to ba mai ƙara tayawa. Sai dai in kuɗi sun matse ka ba ya za ka yi, dole ka zo ka karya abin ka sai da mai kai haƙuri ka tafi. To tun kamun zuwan musulunci sai manzo Allah ya ji labarin wannan balarabe ya kawo raƙuma guda uku. Amma Abu Jahal ya masu sayan banza kuma a kowa ya kasa tayawa. Sai manzon Allah ya zo. Ya ce balaraban, kai bawan Allah, nawa raƙuman kai? Ce kaza. Manzo Allah ya ɗauki kuɗin shi ya bashi. Ya sai raƙumi uku. Da ya sai da biyu, manzo Allah sai mai da kuɗin shi. Ya sai da ɗaya, sai ya raba ma mata mabukata na Bani Hashim wannan kuɗin raƙumin. Ya je ya ce ma Abu Jahal, daga yau kada wanda ya ƙara zuwa da abin hannu da abin shi zai saida kai mai tayin wulakanci. Na gaya maka wannan, kaji ko? Kaji ko? Abu Jahal ya ce naji, naji, ai na bari, naji, ban ƙarawa. Saboda hishima da Allah ya bashi da makana fil qulub. Sai sauran manyan manyan gada kace kai ka ba mu kunya. Har manzon har Muhammad ya zo yi ma wannan sharaɗin ka ce kaji kaji. Ya ce wallahi sai da ya zo wuri na, sai na ga wani mutum ɗaya nan damar shi, na ga wani mutum ɗaya nan da hagun shi, kowane ya ɗaga sharɓeɓen takobi. Wallahi in ne mai gardama ban san abin zai faru ba. Yasa ne sai ce na yadda, na yadda, shikenan. To haka Allah ta'ala ya manzon Allah wannan kwarjinin kamun annabta da bayan annabta. Amma wannan isai ba ta Irashi bace ba, ta Irashi ita kuma daban take, wanda manzon Allah ya ji an san mai bashin shi. Lokacin lahun nabiyu daina Irashi wa qad sa'a bai'uhu wa shira'u, waccan daban take. Wa hum yukazzibuna, suna ƙarita sayyidina Rasulullahi, wa yuzuna ashabahu, suna cuta sahabban manzo Allah, wa qasuduna abahu, suna ne cuta ga manzo Allah, fi nafsi, ga kanshi, wa fiyatan abuwe, hatta idza wajahahum, in manzo Allah ya hito na hito da su, azamu amrahu, sai kowa ya girmama al'amarin manzo Allah, wa qadaw hajatahu, kowa ya biya wa manzo Allah bukatarsa. Wa akhbaruhu fi zalika, labari da yazo a cikin wannan hadisai, ma'rufatun, sananna ce, sayati ba'ruha. Tunda yanzu muka fara karatun, inji Imam Al-Qali, za ku je su maganganun bayan waɗannan. Waqad kana yabhutu, mutum na kidimewa, wa yafruqu, yana jin tsoro, liru'yatihi, ga ganin manzon Allah, mallam yarahu, wanda bai taba ganin shi ba, ya ga manzon Allah sai ya ruɗe. Kamar ya an Qaila, kamar yadda aka samu ruwaya daga Qailatu, annaha lamma ra'adhu ur'idat min al-farq, lokacin ta ga manzo Allah sai ta kama kalma saboda tsoro. Fa qala hi, manzo Allah ce mata, ya miskinatu, alayki sakinatu, ya ke baiwa Allah ki natsu, ya ke baiwa Allah ki natsu. Har ma manzo Allah ke ce mata, inna ma ana Ibnu imra'atin min Quraish ta'kulu al-qadid, ni dan wata mata ne na Quraishawa, tana cin busasshen nama. Su cin busasshen nama wurin su kuma bayan ci ne cin kilishi, amma yanzu kilishi sai mai kuɗi, sai ka shekara baka ci kilishi ba. Su cin busasshen nama wurin su, nama ya bushe a ci, mai arziki sai dai ɗanyen nama, amma bai cin busasshen nama. To shine manzo Allah ce ki bi sannu, ni dan wata mata ne daga Qurayshawa. Wa fi hadisi Abi Mas'ud anna rajulan qama bayna yadayhi, wani mutum ya tsaya gaban manzon Allah, fa ida aka laurau da shi, ya kama makyarkyata. Fa qala lahu, manzon Allah ce, hawwin alaik fa inni lastu bi malakin, ka bi sannu sannu, ni ba sarki bane ba, ni ba sarki bane ba, balle a ce an kawo gaban sarki za a maka hukunci, ni ba sarki bane ba.
Wacce tana ma bainan nubuwati wal mulki. Fa amma azimu qadrihi bin nubuwa, amma girman kadarin manzala da annabta, wa sharifu manzilatihi bi risala, na matsayin girman manzala ta hanyar aike da Allah ya mashi, wa inafati rutubatihi, da ɗaukakar darajar manzon Allah bil istifa'i wal karama, zaɓin da Allah mai da girma fi duniya, a nan duniya, fa amrun huwa mablagun nihaya. Ai al'amari ne wanda ya kai matuƙa. Yanzu duk duniya ba kai manzon Allah masoya, kuma duk duniya ba mai maƙiyan shi, ba mai maƙiyan shi, ba mai masoyan shi, duk duniya. Summa huwa fil akhirati, amma an je lahira, sayyidu walad adama. Ko nan duniya baka yadda ba shine shugabanka, ranar gobe kiyama shine shugaban dukkan mutane. Wa ala hadha al ma'ala, ala hadha al fasli, wa ala ma'ana hadha al fasli, akan ma'anar wannan fasalin, nazamna ma huwa al qisma bi asrihi, nazamna hadha al qisma bi asrihi, muka tsara wannan kismin gaba ɗayan shi. Alhamdulillah, a sai mu kwana nan. Idan Allah ya kai mu, sai mu yi karatun maulidi a cikin wannan fasali da ke gabanmu, sai zama shine karatun da za mu yi na murhin karatun maulidinmu.